Tun ba yau ba ake jan daga tsakanin malaman Ahlus Sunna da kuma 'yan ɗariƙu a kan maganar darajar Salatul Fati. To amma a satin nan da muke ciki, muhawarar ta sake ɗaukan wani sabon salo da wani irin zafin da an jima ba ga irin haka ba. Hakan kuwa ya faro ne tun lokacin da matashin malamin nan na Bauchi, Abdul Fatahi, ya yi wasu zantuttuka kan darajar na Salatul Fati, inda yake fifita ta akan Salatul Ibrahimiyya.
Muka ce mun yadda da dukkan salatai, salatul Ibrahimiyya mun yadda salatin Annabi ne, amma Salatul Fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Yawwa, yanda aka karɓo ta ta hanyar an ana an wane an wane an wane ƙala Rasulullah, ba ma inkari, ba ma inkari, muna yin ta kuma muna santa. Amma Salatul Fatihi da muke da yaƙini, wadda ita ce Alfatihi lima ugulika, kai ma kana rufe ne, ka jira ran da makullin ya zo zaka ga Alfatihi lima ugulika tana gaba da su. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A siya haƙuri, muna shafa kan malaman su, su daina taba mana malaman mu, mu ma mu daina taba musu gumakansu, su daina taba mana annabin mu sallallahu alaihi wasallam, mu daina taba musu Ibnu Taymiyan su. To shine annabin su ai.
Ai kuwa kankace kobo sai malamai suka fara masa raddi kan wannan ikirarin nasa. Daga cikin raddin da ya fi ɗaukan hankali shine wani gajeren rubutu mai jimla ɗaya da Sheikh Ismail Maiduguri ya yi a shafinsa na Facebook, inda yake cewa, "Na fi ganin darajar National Anthem akan Salatul Fati, saboda mai taken ƙasa bai ce ibada yake yi ba."
Yaushe za ka buɗe baki ka ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani sau 6,000? A ce a uzu billahi, sai ka ce to saurara, ai misali wannan Ƙur'ani da kake ganin shi ɗirkeke da wannan Salatul Fati da kake ganin ta ‘yar mitsila, ai kamar kwalba ce ta turare da garwar ruwa. Wannan kwalbar ruwa, garwar turare ga ta nan ɗirkekiya, amma ₦30 ce. Garwar ruwa ga ta ɗirkekiya, amma ₦30 ce. Amma wannan turare ɗan mitsili ₦2,000. Don haka ba gashi ba, ɗan mitsilin ya fi wannan ɗirkekiyar. Don haka wai ‘yar wannan Salatul Fati ita ma ta fi wannan ɗirkeken Ƙur'ani. Abin da yake so ya ce maka kenan. Waɗannan abubuwan dole ne ku janye su in kuna son a daina muku naƙadi. Kuna jin zafin ane muku naƙadi, ana cewa ku ‘yan bidi'a ne, kun yi shirka, kun kawo fitina, kun wargaza kan musulmi, kun ce kaza, kun ce kaza. Kullum kuma kuka tashi sai ku kafa la ilaha illallah, sai ku fake, sai ku ce mu la ilaha illallah muka ce aka kafirta mu. Babu wanda ya taɓa kafirta ku don kun ce la ilaha illallah. Ba wanda ya taɓa ce muku ‘yan bid'a don kun ce la ilaha illallah. Bayan kun faɗi la ilaha illallah ne, sai kuma kuka dawo kuka ce amma fa Salatul Fati ta fi Alqur'ani so 6,000. Sai muka ce hazihi kalimatul kufri wal ilhad, wannan kalmar kafirci ce. Don haka ku janye ta, ku tsaya a la ilaha illallah. Ku gani, ba wanda zai zage ku, ba wanda zai ce kun kafirta, ba wanda zai ce muku kun yarda, ba wanda zai ce kada a bi ku sallah. Ko mun fahimci wannan da kyau? Saboda haka fitinar mu da ku ba la ilaha illallah bace, ba salatin Annabi ba ne, ba hailala bace, ba zikiri ba ne. Fitinan mu da ku ita ce ƙarya ce kuka yi kuka dora akan Qur'ani, kuka yi ƙarya kuka dora akan salatin manzon Allah, kuka yi ƙarya kuka dora akan waliyai na gaskiya. Wannan ita ce fitinar. Don haka ku janye waɗannan abubuwan waɗanda suke akwai rikici a cikinsu, ku tsaya akan Qur'ani. Ka buɗe baki ka ce duk duniya babu littafin da ya fi Alƙur'ani, ka koma ka kwantawa zai maka raddi. Ka ce duk duniya babu mutumin da ya fi manzan Allah, ka koma ka ja matashin kai ka kwanta. Ka ce salatin manzan Allah shine kaɗai gaskiya, duk wani salati a aje shi gefe guda, ba wanda zai maka raddi. To amma ka je ka kwaso hayaniya, kuma ka ce a zauna lafiya, a zo a haɗa kai. Ba zai yiwu a haɗa kai da kai a luɓa cikin bargo guda ba bayan kana nan naɗe da bom da aka ce zai tashi ƙarfe 2n dare kafin sahur. Waye zai dai shiga wannan shahada? Babu, babu.
In an ce shehi ya kaza, to kamar annabi aka ɗauka. An gane? To shehinka kuwa, duk yadda shehinka yake shehinka, duk iliminsa, duk kusan sa, bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kai tabi'a an. Saboda haka dan kana son shehi ko kana ganin girmansa ko kana ƙaunarsa ko kana kan ɗariƙarsa, idan ya yi magana 100 wacce kake so, in ka ga guda ɗaya ko guda biyu wacce saba Ƙur'ani da sunna, ka ajiye ta.
Kada ka ce da mai kyau da mara kyau duka tun da shehi ya faɗa. In ka ga magana, in ka ga ta saba wa nassi, in ba za ka iya mata tawili mai kyau, kai mata fahimta da yayi daidai da sunna ba, to ka ajiye, ka nema masa gafara. Dan adam ne, ba ma'asumi ba ne, ba ma'asumi ba ne. Dan kuma yayi wannan kuskure bai rage masa girma ko daraja idan ka ba ko idan Allah subhanahu wataala. Allah ya gafarta masa saboda ayyukansa na kai. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu fitina ne. Da mutumin da zai ga mutane kawai dan ya ga wani kuskure a cikin su, ya ɗauki kiyayya ga baki ɗaya ya musu lamba da cewa ba mutanen kirki ba ne, yan bidi'a ne, mushrikai ne, kaza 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 da ka faɗa. Da mutumin da shi dan yana cikin su ko yana son su zai ce duk abin da suka yi daidai ne. Wayannan suna cikin fitina. Yace a ta'ifatu thalitha, amma ta'ifa ta uku, ya ce hum ahlul adli wal insafi, sai mabuta adalci da insafi, wanda za su ba wa kowane haƙƙi haƙƙinsu. Magana mai kyau in sun ganta su ɗauke ta, wacce take mara kyau su ajiye ta. In za su iya mata tawili mai kyau su yi, ba za su iya ba su ajiye, su nema musu gafara. Haka ya kamata a mu'amala da dukkanin malami. Malamin nan a ka ce salafi ne, wa wahabiyya ne, a tijjaniya ne, kadiriya ne, shafi, kowane irin malami, fiqh kake, usul fiqh, kowane malami ka duba abin da yake na daidai ka ɗauka, abin da yake kana da mulaza kai, ka yi gyaran ka. In abin da aka nema masa gafara ne, ka nema masa gafara, amma kada ka yi hukunci a kansa, balle kuma hukunci akan ta'ifa gabaki ɗaya, al'umma gaba ɗaya, saboda wani abu da ka gani a wajen waɗansu tsirarwa ciki.